Yayin zaman kotun na yau dai da ke cikamakin na 17, gabanin a fara gabatar da komai a kotun, bayan mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya shigo harabar kotun, sai da wanda ake tuhuma wato Abdul Jabbar Nasir Kabara ya sake maimaita rantsuwar da ya yi a wancan zama da ya gabata da kadimi littafin Allah cewa zai faɗi gaskiya. Kasancewar a wannan gaba, mai sauraro idan dai baka manta ba, ana gabar kariya ne a inda wanda ake tuhuma ɗin da kansa ke gabatar da shaidun kariya a kansa da kansa. Shehin malamin ya fara da tuhuma ta uku, wadda tuhumar ke cewa a yayin wani karatu da ya yi da aka yi wa lakabi da Jauful Fara, ya yi wasu kalamai na gatsali da kuma kage akan janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a dangane da batun aurensa tare da Nana Safiya. Al'amarin da tuhumar ke cewa a iya littattafan karatu ilahirinsu babu inda waɗancan kalamai suka bayyana. A don haka ne ma in ji waccan tuhuma da lauyoyin gwamnatin Kano ke washe Abdul Jabbar Nasir Kabara, laifuka ne da ka iya tada zaune tsaye a jihar Kano. Har wa yau tuhuma ta ukun kuma ta ci gaba da cewa malamin ya siffanta ma'aiki da yin aure mai kama da na dole, al'amarin da tuhumar ke cewa dole ne ya yi bayani filla-filla da hujjoji a gaban kotu. To sai dai a lokacin da kotun ta ba wa shi Abdul Jabbar Nasir Kabara dama domin da ya fara kare kansa a dangane da waɗannan tuhume-tuhume, ya fara ne da gabatar da littattafai daban-daban a inda ya dinga karanto hadisai da kuma maganganu na magabata har littattafai 27, wato dai kwatankwacin adadin littattafan da malamin ya gabatar a yayin wancan zama da ya gabata. To sai dai daga bisani barista Abdullahi Awwal Muhammad, ɗaya daga cikin lauyoyin wanda ake tuhumar wato Abdul Jabbar Nasir Kabara, ya sake roƙon kotun cewa suna da yin tuni, domin kuwa a zama biyu da ya gabata sun roƙi kotun batun beli, domin dai a cewarsa ya zuwa yanzu dai an zo gabar da wanda ake tuhuma da su waɗanda ma suka yi ƙara babban burin su a ƙare wannan shari'a, domin ko kowa yana gabatarwa da kotu hujjojinsa ne don ta gamsu da shi. Al'amarin da lauya mai gabatar da ƙara wato lauyan gwamnati barista Suraji Sa'ida San ya zumbur ya miƙe inda ya suka akan neman da lauyan shi Abdul Jabbar ya yi na kotun da ta sahale domin ba da belinsa, da cewa laifin da ake tuhumar shi Abdul Jabbar da shi laifi ne da matuƙar aka tabbatar da shi ka iya bayuwa ga hukuncin kisa. A don haka ne ma babu wani dalili ko dalilan da a yanzu za su bayu da a ba da belinsa. Dogaro da sashi na 171 na kundin dokokin jihar Kano na shekarar 2019, abin da shi kuwa lauyan na Abdul Jabbar ke cewa kundin tsarin mulki na tarayyar ƙasar nan sashi na 36 ƙaramin kashi na 6 shine ya bayyana cewa duk wata tuhuma da ake yi wa mutum matuƙar dai an zo kotu to babu wanda zai iya kiransa da mai laifi har sai kotun ta tabbatar da laifin a kansa. To sai dai na tambayi barista Mamman Lawan Yusufari, ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Kano, a dangane da yadda zaman ya kasance, a inda ake ganin la'akari da yadda yanayin zaman kotun na yau ya kasance, akwai yiwuwar ɓangaren waɗanda ake ƙara su baiwa lauyoyin da suke ƙara ruwa a gaban kotun.
Lauyansa ya yi magana ta neman beli. A maganar neman beli ba sabon abu ba ne. Dama ya nema a baya, kotu ta yi kore-koren hukunci cewa ba za ta ba da beli ba. To suka sake nema yanzu, mu ma muka yi suka kamar yadda muka saba, ta ba mu yadda a ba da belinsa ba bisa doka. Ba mu da fargaba, abin da ke faruwa shine shi beli bisa doka ake ba da shi. Mun ba da dokar da ta ce ba a bai mutumin da ake tuhuma da laifin da zai iya kai ga hukuncin kisa, ba a ba da shi beli sai idan akwai manyan dalilai. To ba su kawo kuma waɗannan manyan dalilan ba, shine sukanmu.
Shi kuwa barista Abdullahi Awwal Muhammad ya bayyana cewa wannan ma dai har yanzu so mun taɓa ne, domin kuwa suna nan tare da tarin hujjoji da za su gamsar da kotu cewa shi wanda suke tsayawa wato Abdul Jabbar Nasir Kabara ba shi da laifi kamar yadda lauyoyin gwamnati ke zargi.
Alhamdulillah, yau mun yi ƙoƙari mun taba caji na uku. Dama shirinmu duka sauran da ya rage muke son mu ainihin mai ƙoƙari mu ba da amsa. A tafa'idar su ya gwada wa duniya cewa abin da aka ce shi ya ce ba haka ba ne. Cikin littafin nan suke, shi abin da ya haɗi a cikin littafi ya gani, karatun nan shi ya yi ba shakka, amma ba shi ya rubuta ba. Kuma ga suna a cikin littafin a bisa littattafai ne kamar Buhari da Muslim. Su ma ai lokacin da suka zo da shaidunsu akan wayannan ababen nan suka sa. Shi yasa muka gwada musu, su sun kawo mana aja dokan nan ta jiha, to mu kuma sai muka kawo musu dokan ƙasa.
Daga bisani dai mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya bayyana cewa zuwa ranar 31 ga wannan wata da muke ciki idan Allah ya kai mu, a ranar ne za a ji matsayar kotu dangane da buƙatar da lauyoyin shi Abdul Jabbar Nasir Kabara suka shigar a gaban kotun na roƙon kotun da ta ba da belinsa. Abin da jira a gani lokaci zuwa wata rana idan Allah ya kai mu. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.